Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci inda za mu gabatar muku da labaran ƙasa. Farko ga kaninsu. To ana ci gaba da sauraron shaidu kan matashin nan da ya kashe abokinsa bayan sace masa kayan lefe. Hukumar ƙidaya ta ƙasa ta ce za ta fara aikin gwaji a yankin Daura da ke jihar Katsina da wasu ƙananan hukumomi biyar a sassan ƙasar nan. Daga ƙetare, rikicin da ke ci gaba da tsananta a sassan Mozambique ya tilastawa ƙananan yara fiye da 34,000 barin mahallinsu. To kanin labaran kuka saurara, sunana Shehu Usman Salihu, sai kuma a gyara zama domin jin cikakkunsu. Hukumar ƙidaya ta ƙasa NPC ta ce za ta fara amfani da yankin Daura da ke jihar Katsina da ƙarin wasu ƙananan hukumomi biyar a faɗin ƙasar nan domin shirin fara gwajin ƙidaya ta ƙasa. Kwamishinan hukumar na ƙasa reshen jihar Katsina, Bala Almu Banyane, ya sai bayyana hakan azantawarsa da manema labarai a garin Daura Alhamis ɗin nan. Wakilin ma Ahmad Hamisu Wale ya haɗa mana a rahoto kan haka.
Kwamishinan hukumar Bala Almu Banye ya kuma ce hukumar za ta ci gaba da shirye-shiryen atisaye domin fara horar da ma'aikata kimanin 1,250 waɗanda za su gudanar da atisayen a ƙaramar hukumar Daura a jihar Katsina daga 11 zuwa 24 ga Yulin da muke ciki. A cewarsa, an zaɓi wuraren ƙidayar jama'a 700,718 domin gudanar da ƙidayar gwaji don dacewa da shirin gudanar da ƙidayar jama'a a baɗi.
Wata gaba ta shirye-shiryen da za a yi gwaji na ita wannan kidaya, kuma a tsarin da hukumar da ta yi, an ɗauki ƙarin hukumomi guda shida wanda za a kidaya su a kan gwaji ɗin, kuma wajen ɗauka an ɗauki ƙananan hukumomi ɗaiɗai da kowace shiya ta ƙasar nan. Shi ne ma mu a nan jihar Katsina, saboda gwaji ne ake a ga matsalolin da su da kidaya su da za mu gyara su kafin a cewa ita kidaya ta zo.
Ya kuma bayyana cewa haɗin kai da goyon baya na masu ruwa da tsaki da sauran jama'a na da matuƙar muhimmanci domin samun nasarar gudanar da ƙidayar gwajin da hukumar ke shirin farawa.
Aikin da zama sa enumerator da supervisor da ma'aikatan kidayen nan mun lissafa daidai yadda idan suka yi za a yi su matsala. Sannan kuma ita na'urar nan za mu amfani da ita mu yi kidayen nan za ta iya mana aiki daidai yadda muka lissafa za mu yi. Mutane gudun wanda muke su daga wurin 'yan jarida, daga wurin gwamnatin jihar, daga wurin gwamnatin jihar, daga wurin abin da zai shi ne su ba yake cewa kamar dress rehearsal dan an zo ne a gwada da muka zo na aikin ba wai muhimmancin mutane ba muka san a yanzu ba shi ne muke buƙata ba. A'a, tsarin da muka yi ya zai yi ya tafi ya fitar da aikin nan, inda muka samu wannan ba haka ba sai mu gyara kafin ainihin ita kidaya ta zo.
Hukumar ta buƙaci masu ruwa da tsaki da suka haɗa da gwamnatin Katsina da masarautar Daura da kansiloli da su goyi bayan wannan shiri da take gudanarwa. Wannan dai na zuwa ne bayan da hukumar ta bayyana shirinta na shirin ƙidayar da za ta gudanar a baɗi. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
To an gaida Ahmad da wannan rahoto. A nan kuma an ci gaba da sauraron shari'ar matashin nan ɗan asalin unguwar Farawa a nan Kano da ake zargin da kashe abokinsa bayan sace masa kayan lefe da yake haɗawa. Lauyan gwamnati Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya shaida wakilin Abubakar Haruna Galadanci cewar sun gabatar da shaidu huɗu domin tabbatar da tuhumar da ake wa Umar Idris Farawa kan zargin tsallaka gidan su marigayin Sabi Umar da hallaka shi, wato da ya hallaka shi har lahira. Tuhumar da ake masa dai ta haɗar da tsallaka gidan mutane a tsakar dare da sace shi marigayin kayan lefansa, wanda a ƙarshe kuma ya hallaka shi da wata zurmemiyar wuƙa. To rikicin da ya samo asali ne sakamakon wato kasa shi da marigayin ya yi a wajen wata budurwarsa, wanda ya lallaba ya sace lefansa a ƙarshe kuma ya hallaka shi. To lamarin da ya faru ne a ranar 2 ga watan Satumba shekarar bara, wanda lauyoyin gwamnatin suka gabatar da shaidu biyu a gaban kotun domin tabbatar da wato da'awarsu. A nan kuma babban hafsan sojin ƙasar nan Laftanar Janar Faruk Yahaya ya gargaɗi sabbin sojoji 125 da suka aje aiki daga rundunonin uku da ke ƙarƙashin runduna ta uku ta sojin da su guji haɗa kai da masu neman taɓarɓarewar tsaro a sassan ƙasar nan.
Rundunar za ta ci gaba da bibiyar tsaffin sojojin don amfani da shawarwarinsu a ƙoƙarinsu da rundunar ke yi na yaƙi da ayyukan ta'addanci. To cikin saƙon da ya aike a taron liyafar bankwana da aka shirya wa wasu manyan jami'an soji, wato soji su 10 da ƙananan jami'ai da suka aje aikin soja a bara, ya ce sojojin ƙasar nan za su ci gaba da mayar da hankali wajen kula da walwalar manya da ƙananan jami'ansu da ke bakin aiki da waɗanda suka aji aikin. Biyo bayan zanga-zangar lumana da wasu cikin maniyata aikin hajin bana suka fara yi wato kan kuɗaɗensu su da suka yi sakamakon yadda suke zargin hukumar jin daɗin alhazai na neman dawo musu da hannun agogo baya, duk da cewar sun fara biyan kuɗaɗen nasu a bankin Jaiz. A yanzu haka dai jihar Kano ta yi jirgi na uku na maniyata aikin hajin bana, wanda kuma rahotanni ke nuni da cewar sun isa birnin Madina. Shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan, ya ce hukumar tasu bata zargi kowa da kitsa zanga-zangar da maniyatan suka yi ba.
Haka nan ko kaɗan ni a wajena da ma hukumar mu gaba ɗaya ba mu zargi wanda suka yi wannan nuna damuwa ba, saboda tsoron kar ya zamana wato sun ci gaba da zaman jira tun daga 2019 har zuwa yanzu, kuma bana ma a ce ba samu ba. Dole ne mutum ya nuna damuwarsa. Wannan yana nuna sha'awarsu da addini, yana nuna ƙaunarsu da addini. Haka dole ma ka yaba musu akan wannan. Illa dai kawai abin da za mu iya cewa kanmu da mu fiya yan uwanmu, harkar aikin haji jarabawa ce, harkar aikin haji kira ne, harkar aikin haji ibada ce. Ba mafi girman abin da take buƙata haƙuri.
Kazalika shugaban hukumar jin daɗin alhazan ya ƙara da cewa ya zuwa yanzu hukumar tasu tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta kwashe maniyatan jihar Kano, inda hukumar aikin hajji da umara ta ƙasar nan ta ƙara musu kujerun da suka buƙata daga gare ta.
Mun hukumar alhazai ta ƙasa ita ce mai bayarwa. In ta ƙara mana kujeru adadin abin da ta yi mana izinin mu ɗiba, shi kenan kowa zai tafi. Babu yanda za a yi mu fita daga layin da ta ajiye mu, ko in mun fita ma to ba za mu yi nasara ba. Kuma hukumar alhazai ta ƙasa ce za ta ce a cikin waɗannan kamfanoni, kamfani kaza shi muka amince shi kaɗai ya yi jigilar alhazai daga jiha kaza zuwa ƙasa mai tsarki. Mu mu isa mu canja ba. To duk ƙorafe-ƙorafen da kuka ji an yi a rediyo ba na ƙiyayya ba ne, na ƙoƙarin samun a samu nasara ne, saboda muna gudun kada a shiga yanayi irin wanda muke ciki a halin yanzu.
Wakilin mai Ibrahim Aminu Rimin Keɓe ya rawaito mana cewa shugaban hukumar ya kuma ƙara bawa maniyata aikin hajjin bana haƙuri. To daga batun aikin hajjin da sauƙi farali sai kuma batun jinƙai. Inda bayanai ke ƙara fitowa kan irin gagarumar asarar da iftila'in ambaliyar ruwan sama ta haddasa a sassan jihar Kano tun bayan fara damunar bana. Mutane da dama ne suka mutu baya ga rushewar dubban gidaje masu darajar miliyoyin naira. Shugaban hukumar wato kai ɗaukin gaggawa ta jihar Kano Sema, Sale Aliyu Jili ne ya bayyana hakan da yake tilawar arkuwar iftila'i a ƙananan hukumomin jihar nan daban-daban. Ga dai tattaunawar da wakilin Makaribullah Abdulhamid na Madobi ya yi da shi.
An sami kwar ibtila'i na kusan mutum 60,401 a wannan karamar. An samu mutum ɗaya ya rasu, an samu kuma mutum ɗaya ya jikkata. A kiyasin da muka yi na asarar da muka ta dukiya da in an za a fassara ta a harkar kuɗi ya kai miliyan 60 na naira abinda aka rasa a wannan karamar. Kuma haka a karamar hukumar Kiru an sami mutane 306 wanda gidajensu suka rushe ko suka yaye, wanda in muka wato fassara wayannan asarar da aka yi ga kuɗi ya kai miliyan 30. Haka a karamar hukumar Rano mutum 60 da gidaje 62 suka jikkata, kuma an sami mutum ɗaya ya rasu, mutum biyu sun samu raunuka, wanda abinda da gidaje da rushewar gidaje da tashin rufin kwano da sauran irin asarar da aka yi a wannan karamar hukuma ta kai ta miliyan 6,200,000. Sannan a karamar hukumar Ɗanbatta akwai mutum 1,700,175 waɗanda suka shiga wani yanayi, gidajen sun rushe, iska ta yaye musu kaza sauransu, wani mutum biyu sun mutu, mutum biyu sun jikkata, wanda a ƙarshe mun sami muka kiyasin kuɗin da abin da aka asara idan ka fassara shi da kan harkar kuɗi ya kai miliyan 1,044,300. Sannan a ƙaramar hukumar Tsanyawa, wani shekarun jiyan nan
Muka samu rahoto, wani a rahoton da muka samu, rabon da mu sami irin wannan ibtila'i tun a shekarar 2020, inda aka samu ruwan kankara a karamar hukumar Bagwai a garin Gadanya. To haka wannan karan ma muka sami ruwan kankara wanda shine ya rushe gidaje masu ɗimbin yawa, kuma da yawan mutane sun tagayyara sakamakon wannan, saboda rushewar gidaje da ɗauke abin nan. Ruwan kankara zalla aka samu a wannan karamar hukuma, wanda mutum 77 suka rasa mahallansu.
To shugaban hukumar ba da agajin gaggawa na jihar Kano, Sale Aliyu Jili Rimin Gado, yayin da yake zantawa da wakilin Makaribullah Abdulhamid na Madobi kan ambaliyar ruwan da aka samu a wasu ƙananan hukumomin jihar nan. To a nan kuma tsohon shugaban kwamitin koli na ƙungiyoyin ayyukan gayya na jihar Kano, Alhaji Ibrahim Garba Aminu Kofar Na'isa, ya yi kira ga al'umma da su bawa ayyukan wato da su bawa ayyukan gayya a cikin unguwanninsu muhimmanci a koda yaushe. Alhaji Ibrahim Kofar Na'isa ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da wakilin Ibrahim Aminu Rimin Keɓe a Juma'ar nan. Ya ce la'akari da yanayin da ake ciki na damuwa, yana da kyau al'umma su ringa yashe magudanar ruwansu domin gujewa samun ambaliyar ruwa.
To yanzu mutane sun ɗauki rayuwa ta matsalar yau da kullum, ɗauke ta matsala, suna kasa yashi tsayawa su aikin gayyar don su yashi magudanan ruwansu. Sai an yi ruwan ya yi ambaliya sannan za ka ga mutane sun fito sun yi fargar jaji sannan a yashi. Saboda haka ina amfani da wannan dama in kira ga su shugabanni na aikin gayya da sauran al'umma, idan za su yi aikin gayyar su sanar da hukumar kwashe shara ta jihar Kano, musamman yanzu da yake an yi kamfani, idan sun yi ita kuma za su zo su kwashe.
Alhaji Ibrahim Kofar Na'isa ya buƙaci gwamnati da ta mai da hankali wajen kwashe sharar da al'umma suka fito da ita daga cikin magudanar ruwan bayan yin aikin gayyar ko kuma a ranar aikin tsaftar muhalli ta ƙarshen wata.
Dan gaskiya fi sabilillahi garin nan ya cika dam da shara, wannan yana kashe gwiwar mutane wajen yin aikin gayyar. Yanzu ka gan mu nan, mu mun yi aikin gayyar a nan unguwar Kofar Na'isa tun ƙarshen wancan watan. To kaga irin wannan ita ma daga ɓangaren ta gwamnati na kashewa ƙungiyoyin aikin gayya gwiwa da kuma shauran jama'a, zamanto cewa sun yi aikin kamar gwamnati bata damu ma da abin da suke yi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin ina ganin ma abin da zai daɗa kashewa mutane gwiwa wajen cewa idan sun yashe ma sun fito da ita ba za a zo a kwashe akan lokaci ba.
To daga bisani tsohon shugaban kwamitin kolin ƙungiyoyin aikin gayyar ya nuna farin cikinsa kan yadda al'umma ke ba su haɗin kai. To daga batun aikin gayya sai kuma batun masu buƙata ta musamman. Inda majalisar wakilai ta yi karatu na biyu kan wani ƙuduri da ke neman ƙara wa'adin shekarun aiki na masu buƙata ta musamman daga shekaru 65 zuwa 70 ko kuma shekaru 40 a bakin aiki. Dan majalisa mai wakiltar Ikorodu daga jihar Lagos, Baba Jimmy Benson, shi ya gabatar da wannan ƙuduri a zaman majalisar na jiya. Ya bayyana cewa ƙudurin zai kunci shigar da ƙaramin sashi na 31 cikin baka, wanda ya buƙaci a ƙara wa'adin shekarun aji aiki daga 65 zuwa 70 ko kuma shekaru 40 a aiki. Ya ce gyara na biyu na neman tabbatar da cewa sai shugaban hukumar kula da masu buƙata ta musamman ya zama wanda yake da dukkanin takardun zama a mukamin. Benson ya ce dalilan gyara ƙudurin shine a tabbatar da cewa masu buƙata ta musamman an kula da su an kuma yi musu adalci. To kan wannan ƙudurin ne wakilin Ibrahim Aminu Rimin Keɓe ya tattauna da ma'ajin ƙungiyar masu buƙata ta musamman na ƙaramar hukumar Nasarawa, Musa Sale Gwagwarwa. Ga kuma abin da ya shaida masa.
Malaman jami'a an kai su wannan matsayi, sannan malaman firamare ma aka alƙali aka. To mu ma masu buƙata ta musamman a matsayin yan ƙasa lallai za mu so aka Malam Ibrahim. Idan ka samu mutanen mu tun daga guragu da kurame da makafi da sauransu, idan ka samu mutum 100 to 80 zuwa 90 haka muke so. Akwai wani ban Allah kwanan nan zai ritaya sai ke cewa ina ma zai samu ƙarin wasu shekaru. Kuma mutanen mu yawanci gaskiyar magana dama wannan buƙata muna buƙata Malam Ibrahim. Kaga wannan in dai wannan ya tabbata, kaga ai mu ba mu za mu ce da wannan gwamnati sai mu ce mun gode, ko ba haka ba?
Kenan yanzu kuna farin ciki da waɗannan ƙarin shekaru da aka muku?
Malam Ibrahim, muna farin ciki matuƙa ƙwarai kuwa.
Ma'ajin ƙungiyar masu buƙata ta musamman na ƙaramar hukumar Nasarawa kenan, Musa Sale Gwagwarwa. To labaran ƙasar na zuwar muku ne daga nan gidan rediyo na Garna Kowa Premier Radio kan mita 200.7 a nan birnin Kano. Za ku iya sauraron mu a ko ina kuke ta adireshin mu na intanet a www.premierradio.ng.
Yanzu haka za ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook Premier Radio 200.7 FM. Sunana Shehu Usman Salihu da ke karanto labaran ƙasar a wannan yammaci. Wasu da ake zaton 'yan ta'adda ne sun kashe mutane fiye da 10, cikinsu har da jami'an tsaro da ma'aikata, tare da raunata wasu da dama lokacin da suka kai farmaki kan wani wurin haƙar ma'adanai da ke yankin Gurmana a ƙaramar hukumar Shiroron jihar Neja. To filin haƙar ma'adanan da 'yan ta'adda suka kai harin na ƙarƙashin kulawar wasu 'yan ƙasar Sin ne. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa sun shiga tashin hankali lokacin da aka ƙaddamar da wani hari inda suka afka wa shugabanni da masu aikin haƙar ma'adanan ta hanyar buɗe wuta ba ƙaƙƙautawa. To daga jihar Yobe kuwa, ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Yobe ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Honorable Sharif Abdullahi, ya yaba da matakin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ɗauka na ƙara wa'adin rijistar katin zaɓe zuwa ƙarshen watan Yuni. Ya ce wannan babbar dama ce ga waɗanda ba su samu sukunin yin rijista ba, wato gabanin hukumar ta rufe, yana mai cewa wannan ita ce hanya guda da al'umma za su iya sauya waɗanda ba su gamsu da su ba daga cikin shugabannin siyasa a jihar ta Yobe da ma ƙasa baki ɗaya. A cewarsa, hukumomin ƙasar nan sun yi abin da ya dace wajen baiwa al'umma damar amfana da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasa da ya sahalewa kowa zaɓar yanda ya kwanta, wato wanda ya kwanta masa a rai. To idan mun je jihar Kebbi, jam'iyyar PDP a jihar ta Kebbi ta dakatar da tsohon ɗan takarar majalisar wakilai na ƙaramar hukumar Argungun, Sani Bawa. Sanarwar dakatarwar na kunshe ne a cikin wata takarda da ke ɗauke da sa hannun masu ruwa da tsakin jam'iyyar da ke mazaɓar Dukko. Wannan ya biyo bayan wani taro da shugabannin mazaɓar ta Dukka suka gudanar, inda aka gano wata maƙarƙashiya da ya shirya wa jam'iyyar ta PDP lokacin zaɓen fidda gwani na ɗan majalisar dattawa da aka gudanar a ranar 24 ga watan Mayun da ya gabata. Sun kuma ce Sani Bawa ya haifar da matsala da wato daga farko zuwa ƙarshen zaɓen fidda gwani da ya gabata a jihar cikin watannin da suka gabata, baya ga kai jam'iyyar kotu. Ranar 1 ga watan Yuli an keɓe ta musamman domin tunawa da muhimmancin raha da nishaɗi tsakanin jama'a. Masana halayyar ɗan adam sun yi ittifaƙin cewa nishaɗi ko kuma raha alama ce da ke nuna rashin damuwa, sannan sinadari ne da ke maganin damuwar. A cewar wani marubuci ɗan asalin ƙasar Faransa, Nicholas Comfort, duk lokacin da aka kwashe tsawon kwana guda ba a yi nishaɗi ba ko kuma raha, tamkar rana ce da aka yi asarar ta ɗungurungum. To ga dai ƙarin bayani a rahoton Afiya Haruna Ado.
Murmushi ko dariya galibi na alamta wani yanayi na farin ciki ne ko kuma rashin damuwa ga wanda yake yi. Har ila yau, akan sanya murmushi a fuskar ɗan adam ta hanyar labartawa ko kuma aika masa wani abu da zai ƙayatar da shi. A wasu lokutan akan yi hakan ne da nufin kawar da damuwa ko kuma domin sanya nishaɗi, wanda masana suka yi ittifaƙin cewa hakan na da matuƙar alaƙa da yanayin lafiya da kyautatuwar tunanin ɗan adam. An ƙirƙiri ranar raha ta duniya ce da nufin tunatar da jama'a muhimmancinsa ta hanyar baiwa juna labarai na ban dariya ko na burgewa. Dangane da ranar raha ta duniya wanda ake gudanarwa a yau, mun tuntuɓi Dr. Idris Salisu Rogo, malami a sashen nazarin halayyar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero. Kowane irin tasiri raha ke da ita ga ɗan adam?
Ita raha tana da wani irin tasiri da baya misaltuwa ga rayuwa da kuma walwalar ɗan adam. Akwai abin da ake kira mental health na ɗan adam, wanda shi wannan mental health ɗin ya ƙunshi tunaninsa, nazarinsa, hangensa, walwalarsa da jin daɗinsa, wanda gaba ɗaya idan aka samu matsala a wannan ɓangare yana iya haifar da cututtuka da dama ga ƙwaƙwalwa, yana iya sawa mutum ya rasa ran shi, yana iya sawa mutum ya haukace, yana iya sawa mutum ya kasa samun zaman lafiya ga rayuwarsa, ga rayuwar aurensa da kuma mutanen da yake mu'amala da su. Wato a wannan lokaci ake samun abin da ake kira a turance emotional dysregulation.
Ya kuma ƙara da cewa duk mutumin da ya tsinci kanshi cikin raha da walwala, hakan na taimaka masa wajen rage wata damuwa da ke ransa.
Da duk sanda aka ce da kai ka shiga cikin ɓacin rai, duk sanda ka je kai dariya ko ka ga wani abu ya baka raha, ya baka dariya, to wannan tension din da wannan daskarewar da zuciya ta yi yana narkar da zuciya, yana saukar da shi kamar yadda ake wato daskarar da kankara idan aka kara ta a cikin ruwa. Saboda haka shi ita raha tana ƙara lafiya, ita raha tana kamar da zaman lafiya. Ɗan adam ba abin da yake buƙata a duniya fiye da raha. Saboda shi ita raha kuma kuɗi baya kawo ta, kuɗi baya kawo raha. Abin da yake kawo raha shi ɗan adam shi yake ba kan shi raha a rayuwa. Ta raha idan ka faɗa cikin matsala, duk sanda ka shigo ciki tana sa ruwa ta wanke.
Afiya Haruna Ado, Premier Radio.
To an gaida Afiya da wannan rahoto na raha. Gwamnatin Birtaniya ta sanar da cewa ta kulle yarjejeniya da gwamnatin ƙasar nan kan kamawa da dawo da bakin haure nan Najeriya. Sakatariyar harkokin cikin gidan Birtaniya Priti Patel ce ta bayyana hakan a wani sako da ta fitar a Twitter jiya Alhamis. Sa'o'i bayan Birtaniyar ta maido da wasu 'yan ƙasar nan su 10 saboda samun su da laifukan da suka danganci shige da fice. A farkon watan Yuni da ya gabata ne kotun haƙƙin ɗan adam ta Turai ta haramta tashin jirgin farko da zai kai masu neman mafaka daga Birtaniya zuwa Rwanda. Kan wannan wakilin Muhammad Adam Ya'u ya tuntuɓi wani mai sharhi kan harkokin ƙasa da ƙasa Ismail Ahmad, inda ya shaida masa dalilin da ya sa Birtaniya ɗaukan wannan mataki.
To gaskiya dai wannan wani al'amari ne wanda za a iya cewa gwamnatin Birtaniya ta ɗora akan wasu matakai da take ɗauka a baya. Yawanci ƙasashen Turai sukan kalli mutanen da ke Afirka, wasu daga cikin waɗanda suke fitowa daga ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, wanda in sun je can suna aikata wasu laifuffuka. To ganin yawan hakan ne a majalisar Turai ɗin masu kai doka suka yi ƙudiri wanda yake nuni da cewa ya kamata su fara yakar wannan, kuma dole sai sun samu haɗin kan ƙasashen. In baka manta ba, Rwanda ma da sauransu akwai 'yan ƙasar su waɗanda aka fita da su daga ita kanta Burtaniya ɗin, tunda suna ganin cewa sun shiga musu, wasu su sukan je ta safarar miyagun ƙwayoyi da kuma aikata wasu laifuffuka.
Kamar in aka da wa'ancan masu laifin, shin sun daina aikata laifin ne kenan laifin za a yanke musu?
Eh, ko shakka babu ba wai daina aikata laifin suka yi ba ko kuma daga dawo su gida, tunda kaga daga Najeriya suka fice suka koma can ƙasa. Illa dai iyaka wannan kawai wani mataki ne wanda ƙarara ya nuna cewa ku riƙe.
To Ismail Ahmad kenan, wani mai sharhi kan harkokin ƙasa da ƙasa a nan Kano. Hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta fitar da jerin 'yan wasa 30 da za ta wa zaɓa gwarazan ɗan wasa na kakar wasannin bara zuwa bana da aka kammala. Cikin jerin 'yan wasan akwai ɗan wasa Sadio Mane da kuma ɗan wasan Liverpool Mohamed Salah. Ga ƙarin bayani ta cikin rahoton wakilinmu na fagen wasanni Ahmad Hamis Gwale.
Akalla 'yan wasa 30 ne daga nahiyar Afirka za su gwada kwanji domin lashe kyautar da masu horarwa da kuma kyaftin ɗin ƙungiyoyi da ma wasu cikin 'yan jaridu ke zaɓa domin tabbatar da ɗan wasan da ya lashe kyautar ta kakar wasannin shekarar 2021 zuwa 2022. Haka zalika ana sa ran 'yan wasa ɓangaren mata da kuma matasan 'yan wasa har ma da masu horarwa dukka za a zaɓa. Bikin zaɓar gwarazan 'yan wasan da zai gudana a ranar 21 ga Yulin da muke ciki a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Sai dai jerin 'yan wasa 30 da CAF ta fitar domin zaɓar gwarazan 'yan wasa ɓangaren maza a nahiyar ta Afirka sun haɗa da ɗan wasa Riyad Mahrez na Algeria da Manchester City, Bertrand Traore Burkina Faso da Aston Villa, Blati Toure Burkina Faso da Feyenoord, Edmond Tapsoba Burkina Faso da Bayer Leverkusen, Andri Frank Zambo Anguissa Kamaru da Napoli, Karl Toko Ekambi Kamaru da Lyon, Vincent Aboubakar Kamaru da Al Nassr, Yusuf Changama Comoros Guingamp, Franck Kessié Abrikos da AC Milan, Sebastian Haller Abrikos da Ajax, Muhammad Abdulmumin Masar da Al Hilal, Muhammad Elneny, Masar Arsenal, Muhammad Salah, Masar da Liverpool, Muhammad El Shanawi, Masar Al Ahly, Musa Barrow, Gambia Bologna, Naby Keita, Guinea da Liverpool, Aliou Dieng, Mali da Al Hilal, Hamari Traore, Mali da Rennes, Webs Bissouma, Mali da Tottenham, Achraf Hakimi, Morocco PSG, Sofiane Boufal, Morocco Angers, Yahya Jabrane, Morocco Wydad Athletic Club, Yassine Bounou, Morocco Sevilla, Moses Simon, Nigeria Nantes, Edouard Mendy, Senegal Chelsea, Kalidou Koulibaly, Senegal Napoli, Nampalys Mendy, Senegal Leicester City, Sadio Mane, Senegal Bayern Munich, Lazio Cisse, Senegal Lens da kuma Ali Maaloul, Tunisia da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly. A wani labarin kuwa, ɗan wasan ƙasar Italiya Andrea Belotti ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino bayan shafe shekaru 7 a ƙungiyar da ke buga gasar Serie A. Dan wasa Belotti ya sanar da raba gari da Torino ne a ranar Juma'a bayan da kwantiraginsa da tawagar ya ƙare. Mai shekaru 28 ya zira ƙwallaye 113 a wasanni 251 tun bayan komawarsa a ƙungiyar da Palermo a shekarar 2015. Ta cikin sanarwar yin murabus ɗin da yi a ƙungiyar, ɗan wasan ya nuna farin cikinsa musamman gudunmuwar da ƙungiyar ta bashi a tsawon shekarun da ya shafe a ƙasar ta Italiya. Ɗan wasan da ya buga wa ƙasarsa wasanni 44 inda ya zira ƙwallaye 12 a duka fafata da ya yi wa ƙasar Italiya. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
To an gaida wakilinmu daga fagen wasanni Ahmad Hamisu Gwale. A ƙetare, ƙungiyar agaji ta Save the Children ta ce rikicin da ke ci gaba da tsananta a sassan Mozambique ya tilasta wa ƙananan yara fiye da 34,000 tserewa daga mahallinsu cikin watan jiya. Alƙalaman da ke wato matsayin mafi yawa da ƙungiyar ta tattara a rahotonta na wata-wata. Rahoton da ƙungiyar agajin ta Birtaniya ta fitar yau ya ce alƙalman na yara 34,000 shine mafi yawa na adadin ƙananan yara da rikicin ya tilasta wa barin mahallinsu cikin wata guda a ƙasar ta Mozambique da ke fama da hare-haren 'yan bindiga tun shekarar 2017. Save the Children ta ce jimillar alƙalman mutanen da hare-haren ya tilasta wa barin mahallinsu ya kai 50,000 a yankuna daban-daban na ƙasar, ciki har da Cabo Delgado da hare-haren ya fi tsananta. To zuwa yanzu akwai dakarun ƙasashen ƙetare akalla 3,100 da ke cikin aikin wanzar da zaman lafiya a yankin na Cabo Delgado, daidai lokacin da jami'an wato diplomasiyyar da ke shiga tsakani a rikicin ke cewa ƙungiyoyin yanzu haka sun rabu gida uku. To da wannan ne dai muka kawo ƙarshen labaran ƙasar a wannan yammaci. To kafin mai sallama, ga wasu daga cikin maimaicin kanin labaran da kuka rigaya kuka ji. Inda kuka ji cewa an ci gaba da sauraron shaidu kan matashin nan da ya kashe abokinsa bayan ya sace masa kayan lefe. Kun ji cewa hukumar kidaya ta ƙasa ta ce za ta fara aikin gwaji a yankin Daura da ke jihar Katsina da wasu ƙananan hukumomi biyar a sassan ƙasar nan. Daga ƙetare kun ji cewa rikicin da ke ci gaba da tsananta a sassan Mozambique ya tilasta wa ƙananan yara fiye da 34,000 barin mahallinsu. A madadin Edison da ya tace labaran a wannan yammaci, Ashir Umar, sai Khadija Ismail Ahmad da ta sada da ku, sunana Shehu Usman Salihu nake muku fata alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da Premier Radio, gidan rediyo na garna kuwa.